Mun riga mun yanke hukunci. Ba wanda za mu sake zaɓe in ba ɗan yankin mu ɗan arewa ba. Wannan ai kishin ƙasa ne.
Muntari.
Ke, karki magana, ku kuna gida sai an samu za a kai.
Muntari.
Bari yi magana da wannan ƙaton. Kai dai girman ka bai amfane ka ba wallahi.
Ina zuwa.
Ina amfani wannan girman naka.
Ina zuwa Muntari. Duk wannan hayagagar da kake yi, kana ta kumfan baki, kana ta kiran makota. Duk wannan magana da kake, me 'yan siyasan arewa suka amfane ka da shi? Gaya min. Nan fa Muntari ka zo kana ba mu labari, sirkarka an kwamushe ta miliyan 10 aka ce ku biya. Dan kwan da kake fasawa a nan da indomin da kake dafa mana da dan shayin da kake ɗaga mana shi zai haɗa ma miliyan 10 ka je ka anso sirkarka? Haba Muntari.
In tambaye ka. Kana son ka ce min 'yan siyasar nan sun san duk abin da yake faruwa a ƙauyukan mu?
To idan ba su san abin da yake faruwa da mu ba, me yasa da malami ya fito ya yi magana akan a kawo ƙarshen ta'addanci aka tashi tsaye aka kore shi daga masallacin da yake koyarwa?
A an yi haka na ji a rikoda.
Ba munafurci ba, ana kishin addini kenan, ana kishin arewa, duk ƙarya ce. Kuma mu yanzu idan mu ya buɗe mun gane gaskiya. Mu a arewa yanzu Peter Obi za mu zaɓa, jam'iyyar Labour Party. Kuma in ban da wannan ma mu aje wannan a gefe. Ba ka ji kwanan nan 'yan siyasar mu na arewa na jam'iyyar kwando da kayan marmari sun fito suna cewa wai ai Peter Obi ba zai samu ƙuri'a ba a arewa. Saboda sun san me, sun riga sun siye mana ƙuri'unmu, sun siye mana ra'ayinmu, ba mu da wani ra'ayi. Lokaci yayi da za mu gane gaskiya mu kuma bita. Dukkanin 'yan siyasan nan namu na arewa 'yan tsallake-tsallake ne. Su bar jam'iyyar Lema su dawo tsintsiya, su bar tsintsiya su koma jam'iyyar kwando ta alaman kayan marmari. Wai mu za a yaudara da rubabban kaya.
Kai, kai, ai ba je koi na rubewa za ta yi.
Mun zaɓi tsintsiya ta share mu cikin talauci.
Ta share mu.
Mun zaɓi lema ta yage ruwa ya mana duka.
Kuma har yanzu ba mu bushe ba, ko ba za mu bushe ba sai mun canza.
Alhamdulillah.
Ba za mu bushe ba sai mun canza.
Alhamdulillah.
Eh, wai da Allah.
Eh?
Shi wannan bawan Allah yake da suna ma?
Peter Obi.
Peter Obi. Menene manufofinsa? Menene ya tunkara? Me nufin shi?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayan da kai mun. Abu na farko, za a kawo ƙarshen ta'addanci, kashe-kashe da kwamushe-kwamushe, kidnapping da sauransu. Abu na biyu, za a kawo aikin yi ma matasa, za a inganta ilimi, za a inganta tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya.
Ƙasar kenan.
Alhamdulillah.
Wanne ya kai ƙasar? Ada da wa'annan da ƙasar nan da shi kenan kuma.
Yawwa Muntari. To wa'innan abubuwan su ne abubuwan da Peter Obi zai zo ya mana yaƙi da su domin a inganta rayuwarmu. Kana fa gani yanzu yara ba sa zuwa makaranta. An shiga yajin aiki na manyan jami'o'i na ƙasar nan. Saboda ba sa son mu yi ilimi mu koyi yadda za mu yi mu canza su. To mun gane kuma za mu zaɓi Labour Party, za mu zaɓi Peter Obi domin mu canza canji.
Da Allah. Wannan tafiyar.
Eh?
Ya za a yi wannan tafiyar da ni?
Wannan tafiyar?
Eh.
Ba kana da katin zaɓe ba?
Ina da ina nan.
A'a, zo man, a'a ka tsaya ina zuwa mun ta. Ba dai kana da katin zaɓe ba?
Da katin zaɓe.
Kana da katin zaɓe?
Yana nan.
To magana ya ƙare. Ke ba ni leda nan, buɗe mu wannan. Yawwa. Buɗe, riƙe dan ya gani, bari in ka gani. Kaga wannan riga? Kaga wannan riga? Riga ce ta Peter Obi. Jam'iyyar Labour Party.
Jam'iyyar Labour Party.
Eh, mu 'yan arewa yanzu idan mu ya buɗe kanmu ya waye. Saboda haka wannan riga ta kace Muntari.
Idan na sa ni ma na shiga cikin jam'iyyar.
Abba wa, ai ba ma magana.
Alhamdulillah.
Ai kai yanzu ka riga ka zama.
Ni na riga na fahimci ina ka dosa.
Alhamdulillah.
Na riga na fahimci ina aka dosa.
Yawwa Muntari.
Ai shi mulki Allah na ba da shi a inda ya ga dama.
Kwarai kuwa.
Ba ruwa wani wancan kaza wannan mu abin da muke buƙata a shugabanci adalci.
Kwarai kuwa.
In dai da adalci. To mu shikenan kuma.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ni yanzu zan maka alƙawari.
Eh. Alhamdulillah.
Da ni da ƴaƴana da matata da makwabtana da ƴan uwana ƙuri'a ta tafi ta ubuci.
Yawwa Muntari.
Insha Allahu.
Yawwa.
Kuma in Allah ya da Najeriya Jama'a ya kamata mai karatun ta nutsu.
Sai Peter Obi.
Ra'ayin ɗan siyasa aljihunsa. Ɗan tsintsiya ya fita ya tafi lema. Ɗan lema ya da ta tsintsiya mai kai shi. Ayin gaskiya jiya ya gude kowa ya same shi. To saboda haka ga hanya shararra wannan tafiya ta wannan bawan Allah Peter Obi. Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama ne. Ba ruwan Allah da addininka. Ai mu adalci muke buƙata. Saboda haka 'yan Najeriya ba za a Peter Obi. Tsintsiya ta zo ta share mu cikin talauci. Lema ta zo ta jika mu. Mun ma da yanzu mun bushe ba. Mun ma zai mun bushe ba yanzu. Wallahi tallahi mun ma zai mun bushe ba. Allah ka busa da mu. Allah ka busa da mu.
Wannan maganan da na ji kuna yi ta mini daɗi. Shin mu jama'ar jihar Plateau wata irin gudumawa za mu bayar akan wannan tafiya ta Peter Obi?
Alhamdulillah, wannan tambaya da kai faɗuwa ne ta zo daidai da zama. Al'ummar jihar Plateau, Nasarawa, Benue, Kogi, Kwara, Neja, Kai har ma da birnin tarayya Abuja. Lokaci yayi da za mu tashi kwanmu da kwarkwatanmu, mu tabbatar mun mallaki katin zaɓenmu domin mu dangwala wa Peter Obi na ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party ƙuri'anmu. Domin da wannan ne ƙasarmu Najeriya za ta warke daga cutar da shugabannin baya suka ɗora mana. Najeriya
sai Peter Obi.
Wani ai ba nan ba. Jama'ar Arewa, kai ne zaɓinmu. Yau in dai da kai ba za mu bi sauna ba. Ashe ɗan asalin